على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar 27 ga watan Rabi'ul Akhir bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, daidai da 22 ga watan 11 miladiya 2022. Muna ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda ya rayu a cikin ƙarni na takwas bayan hijira. Allah ya mai rasuwa a shekara ta 748 bayan hijira. Kuma za mu tashi a darasi na takwas insha Allah daga wannan masallaci, masallacin tunawa da Sarki Musulmai Bello daga unguwan Sarkin Musulmi a nan garin Kaduna. Muna cikin kabira ta huɗu, a kabirar da ta magana akan wasa da sallah. Barin sallah babban laifi ne, ba ka da abin da ya fiye maka sallah a cikin ibada, domin sallah ita ce ganawa tsakanin Allah da bawan shi. Duk wanda yake so ya gana da Allah, ya yi mitin da Allah, to ya shiga sallah. Al'imamu Malik ya ruwaita a cikin littafin shi Almuwatta. Sauran malamai sun yi ta takharijin hadisin bayan al'imamu Malik ya ruwaita, har Bukhari da Muslim duk sun yi takharijin hadisin a cikin littafansu a bayan ruwaitan Imam Malik. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hadisi ne kudusi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina da bawana. Fa'iza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi. Wa idha qala arrahmanir rahim, qala Allah ta'ala athna alayya abdi. Wa idha qala maliki yawmiddin, qala Allah ta'ala majjadani abdi. Wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah ta'ala hadha bayni wa bayna abdi wa li'abdi ma sa'al. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال الله تعالى ولعبدي ما سأل ولعبدي ما سأل. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi kudusi cewa Allah ya ce ya raba sallah tsakanin shi da bawan shi. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya yabe ni. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce bawana a asna alayya abdi, hamidani abdi. Kun san kalmomi na Hausa sai dai mai haƙuri wurin fassara su. In aka ce hamida za a ce ya gode ko? Hamidani abdi, bawana ya gode mun. In aka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Aya ta biyu kenan. Aya ta uku, in ka ce maliki yaumiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni cewa ni kaɗai ne mai mulki a ranar sakamako. Idan ka ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan aya ɓangare biyu ne. Hadha baini wa baina abdi, wannan ayar rabinta nawa ne, rabinta na bawana. Iyaka na'budu na Allah kenan, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyaka nasta'in, wannan kuma roƙo ne, muna roƙon ya Allah kai kaɗai ne muke neman taimako a wurinka, ka ba mu taimako. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziya ya kira wannan littafi nashi ainihin Madarijis Salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma'ana a wannan aya tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya fitar da wannan littafi mai mujalladi uku a ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Sannan idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, Allah yana cewa wa li'abdi ma sa'al, wale duk abin da ka roƙa na baka, duk abin da ka roƙa na baka, duk abin da ka roƙa na baka. So abin takaici ne ya kasance yayin da kake faɗan wannan maganan kai baka ma san kana faɗa ba.
Kuma ku kun sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Annabi ya ce lalle Allah baya karɓan addu'a daga zuciya gafalalliya mai wasa. Kenan yayin da ake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce maka ne hamidani abdi, in dai baka gafala ba daga abin da kake faɗa. In ka ce arrahmanir rahim, Allah zai ce maka asna alayya abdi, in dai baka gafala ba. In ka ce maliki yawmiddin, zai ce majjadani abdi, in dai ka san abin da kake yi. Amma in ya zamana cewa kana faɗa ne kawai, waƙa kake yi da baki, bai kai zuci ba, to wannan hadisin fa ba da kai ake ba. Inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Sai in ya kasance ka mai da hankali kana karanta Fatiha, ka san cewa wannan lokacin gaba ɗaya kai sacrificing ɗin shi, ka sadaukar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗaya minti nawa ne sallar? Yawanci ba ma sallan sama da minti 15. Yawanci ba ma yi. Yawancin sallolinmu ba sa wuce minti 15. To gabaki ɗaya in za ka kalli sallolin farilla guda biyar da za ka yi, ba za ka wuce awa 1 da minti 15 ba. A cikin awa 24, awa 1 da minti 15 ne gaba ɗaya ka yi su na sallolin farilla. To me zai hana a wa'annan awa 1 da minti 15 ɗin ka kakkaɓa zuciyarka, ka miƙa rayuwarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamana idan kana karatun lalle da Allah kake magana, domin lalle ka samu amsawa da kuma amsuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya amsa mana kuma Allah ya sa mu samu amsuwa a wurin shi. Wannan fasali a ƙarƙashin wannan kabira ta huɗu ta wasa da sallah, malam ya ce faslun, rabewa insha Allah, mata yi umaru sabiyu bis salah. Tambaya ce, a shekara nawa ne ake umurtan yaro da ya fara sallah? Rawa Abu Dawud fi sunani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala muru sabiyya bis salati idza balaga 7 sinin. Ku umarci yaro da sallah in ya kai shekara 7. Daga lokacin da ɗanka ya kai shekara 7, a fara tashin shi sallan asuba. A tashe shi ɗan shekara 7 ko yana firamare 2 ne, a tashe shi ɗan firamare 2 da shi ake zuwa sallan asuba. Fa idza balaga 10 sinina fadribuhu alaiha. In ko ya kai shekara 10, yana wurin firamare 4 ko firamare 5 kenan, to a nan in bai yi sallah ba a dake shi. Wa fi riwayatin muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku umarci 'ya'yanku da sallah in sun kai shekaru 7, wadribuhum alaiha wa hum abna'u 20. In sun kai shekaru 10 ba su yi sallah ba, ku dake su. Wa farriqu bainahum fil madaji'. In sun kai shekara 10, to kowane yaro a yi mai shimfiɗar shi daban, domin lokacin shedan zai fara zuwa musu da wani tunani, an fara gwagwarmaya kenan. A wannan hadisi da akwai abubuwan lura a ciki masu ban mamaki sosai. Wato kaga na farko, a umarci yara da yin sallah a shekara 7. Daga kafin shekara 7 ba a matsawa yaro. Idan kai alola, shi ma ya zo yi alola, shi kenan ka bar shi ku yi sallan. Kana yi yana dungurawa, in yana cikin sallan ya je wani wasa ana yi, ya tsallake kawai ya je ya wasan shi ya dawo ya jona, shi kenan duka duk wannan ba matsala ba ne. Ana nan ana nan dai ana cewa ɗin dai in za a yi sallan a ƙyale shi. In ya kai shekara 7, to duk lokacin sallah a ce tashi mu sallah, asuba tashi mu tafi masallaci. Hakan nan to ya kai shekara 7, an fara umurtan shi kenan tun daga asuba har sallar isha'i. Amma in bai yi ba, ba duka. To sannan sai ya kai shekara 10, to sannan idan bai yi sallah ba za a dake shi. An ce me yayi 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 yaƙi, za a ɗan samu ɗan tsumangiya ka ɗan tsatsala me. To wannan kuma shi zai nuna maka idan sallah wacce yake duk cikin ibadu ta fi kowace ibada daraja, amma ba a ce a daki yaro ba in bai yi sallah ba sai in ya kai shekara 10. To wannan shi yake nuna maka a tarbiyya na musulunci ba a dukan yaron da bai kai shekara 10 ba. Akwai abin da ya fi sallah? Babu. To aka ce daga shekara 7 kai dai ka ce me yayi ka ƙyale shi. Shekara 8 ka ce me yayi, shekara 9 ka ce me yayi, har ya saba.
To shekara 10 ne in ka ce me yayi yaƙi yayi yaƙi, to sannan sai ka ɗan dake shi duka mara fasa jiki. To wannan shi yasa malamai suka ce to kenan kafin shekara 10 babu abin da ɗanka zai yi ka dake shi. Ba a duka kafin shekara 10, don sallah ta fi komai, amma ba a yadda ka dake shi ba sai ya yi 10. Don haka sai a kiyaye duka, wani lokaci sangarta yara yake yi. Idan kuma an ga wanda yake dukan shi kuma sai a yi mai nasiha ko yawwa, kada wani ya ji wannan ya ce yawwa malam Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kai mu gobe, dama malamin makaranta ya daki ɗana, to gobe zan je irama me. A'a, ba haka fa ake nufi ba, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Idan wanda ya saba, ai ba ana gyara barna da barna ba ne. Wanda ya saba shi kenan sai a zauna a yi mai nasiha, a nuna mai. Kuma za ka ga irin wannan me amfanin PTA a makarantu ɗin. In aka zo taron PTA duk sai a yi magana da iyaye a samu a gyara. Amma za ga yawancinmu nan wurin wani bai ma san makarantar islamiyyan 'ya'yan shi akwai PTA ko babu ba. Ba haka ba ne? Wani bai ma taɓa zuwa ba. To ya kamata a dinga bincikawa, malaman islamiyya a haɗa ƙarfi da su, domin su suke mana abin da zai amfani lahiranmu na tarbiyyan 'ya'yanmu. Allah ya saka da alkhairi. Na'am malam. Na'am, ai shi karatu, ai ana fara koyawa karatu tun lokacin, ana fara koyawa yaro karatu tun lokacin da ya fara magana. Ya mana tun kafin shekara 2. Yanzu in zaka fito da ɗanka zaka ce mai ka yi addu'an fita gida, bismillah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, wala haula, wala haula. Kana yi yana yi. Ai haka ake yaro tun da ya fara magana ake koya mai, tun ma kafin ya fara magana ake koya mai karatu. Eh mana, tun kafin ya fara magana in ya miƙa hannu zai ɗau abu da hannun hagu, sai a nuna mai da hannun dama za ka ɗauka. Tun kafin ya fara magana ake karantar da shi ai. قال الإمام أبو سليمان الخطابي، الإمام الخطابي رحمه الله يتي هذا الحديث وأن حديثي يدل على إغلاظ العقوبة له إذا بلغ تاركا لها. Yana nuna cewa idan a shekara 10 an ce a dake shi in bai yi sallah ba, to fa idan ya balaga lalle uqubar da za a yi mai tafi haka. وكان بعض أصحاب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى يحتج به في وجوب قتله إذا تركها متعمدا بعد البلوغ. Ɗaya daga cikin mabiya mazhabar Shafi'iyya, cikin manyan malaman Shafi'iyya, yana kafa dalili da cewa kenan in a shekara 10 za a dake shi, to idan ya balaga ya ƙi kashe shi za a yi. Wa yaqulu idza istahaqqa ad-darba wa huwa ghayru balighin, in ya cancanci a yi mai bulala alhali bai balaga ba, shari'a ba ta hau kan shi ba, amma aka ce a yi mai bulala, fa yadullu ala annahu yastahiqqu ba'da al-bulughi, yana nuni cewa bayan ya balaga to ya cancanci min al-uqubati, wani abu na daga uquba, ma huwa ablagu min ad-darbi, abin da yafi bulala, wa laysa ba'da ad-darbi shay'un ashaddu min al-qatli, bayan duka babu abin da yafi kisa. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u, to bayanin da muka yi wancan karatun ko, to gashi ya zo. Malam ya ce malamai sun yi saɓani rahimahumullahu, Allah ya ji kansu, fi hukumi tariki sala, ga hukuncin wanda ya bar sallah. فقال مالك والشافعي وأحمد رحمهم الله. الإمام مالك da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad, Allah ya ji kansu, suka ce tariku salati yuqtalu darban bisayfi fi raqabatihi, wanda ya ƙi sallah za a yi mai hukuncin kisa da takobi a wuyan shi. Sun maktalafu fi kufurihi, to kaga sun yi ittifaki akan wanda da ya ƙi yin sallah hukuncin shi hukuncin kisa, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya. Amma sai suka yi saɓani, to ya kafirta idza tarakaha min ghairi uzrin hatta yakhruja waqtuha, ya yin sallan kuma babu uzuri har lokacin ta ya fita, ya kafirta? فقال إبراهيم النخعي، الإمام إبراهيم النخعي، وأيوب السختياني دا الإمام أيوب السختياني، وعبد الله بن المبارك، وأحمد بن حنبل، وإسحاق بن راهوية، وإنما لم suka ce huwa kafirun. Suka ce duk wanda ya ƙi yin sallah yana ji yana gani da gangan, an kira sallan asuba ya tashi Ya ji kiran sallan, ya kalli agogo, ya ɗauko wayan shi ya duba, ya aje, ya ja bargo da gangan ya ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita, suka ce ya zama kafirun. Wastadallu bi qaulin nabi, suka kafa dalili da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, abin da ya raba mu da kafirai shine sallah. Kamar mun karanta shi a baya ko? Faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya kafirce. Na'am, da akwai shi kusa. Jazakallahu khairan. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, abin da ya bambance mu da kafirai shine sallah. Faman tarakaha faqad kafar, duk wanda ya bar sallah yayi ridda. Wa bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, bainar rajuli wa bainal kufri tarku salah, abin da ya bambanta mutum da kafirci shine barin sallah, ko kuma abin da ke layi tsakanin musulmi da layin kafirci shine sallah. Yana barin sallah ya fada layin kafirci. To wannan shine a ra'ayin al'imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda kuma sauran malamai su al'imamu Shafi'i da al'imamu Malik su sun tafi akan cewa idan dai ya bar sallan nan kuma ba wai yana cewa sallan ba wajiba ba ce, ya yadda da wajabcinta, suka ce a'a, ba kafiri ba ne. Shine wancan karatun da muka yi har na kawo matsayar Shekul Islam Ibn Taimiyya, inda ne magana ya tsaya a matsaya biyu. Ya yi daidai da Malikiya akan cewa bai kafirta ba, amma ya ce a lokacin da aka yanke mai hukuncin kisa aka ce to yi sallah ba za a kashe shi ba, sai ya ce shi da ya yi sallan gara an kashe shi, ya ce to anan fa ya kafirta. To nan wurin kawo kuma ya koma mashabar Hambaliya kenan. Duk wannan bayani na yi shi a wancan karatun. Faslun, rabewa insha Allahu. وقد ورد في الحديث، يازو حديثي، إن من حافظ على الصلوات المكتوبة، للي دوان دي كياي salloli na wajibai. Wannan wani dogon hadisi ne ko? Dogon hadisi ne shahararre, a malaman hadisi sun ce hadisi ne maudu'i, a ainihin ana danganta shi ga Ibn Najjar. Shi malamin da ya ainihin wallafa wannan littafi, al'imamu Zahabi, shi da kanshi a cikin littafin Mizanul I'tidal ya yi magana akan cewa wannan hadisi maudu'i ne, a cikin tarjaman wani malami da ake cewa Al'attar, Muhammad ibn Ali ibn al-Abbas Al'attar. To an yi magana shine ya rawaici hadisin, kuma mutum ne wanda ake a tuhuman shi da ainihin ƙarya. Shi yasa za ga manyan malamai sun yi magana akan hadisi ne maudu'i, kama al-Imam Zahabi shi kan shi ya magana kan hadisi ne maudu'i, kamar Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya magana akan hadisi ne maudu'i, kamar al-Imam Suyuti shi ma ya magana akan cewa hadisi ne maudu'i. Hato hadisin yana da tsayi, amma akwai faɗakarwa a ciki, sai dai mun yi magana akan hadisi maudu'i ba a cewa annabi ne ya ce. Ya ce inna man hafaza ala salawatil maktuba, duk wanda ya kiyaye salloli na wajibi, akramahu Allah ta'ala bi khamsi karamatin, Allah zai mai karamomi guda biyar, yarfa'u anhu dhiqal aishi, Allah zai ɗauke mai kuncin rayuwa, wa azabal qabari, da azaban kabari, wa yutihi kitabahu bi yaminihi, Allah zai bashi littafin shi da hannun dama, wa yamurru ala sirati, zai bi ta kan sirati, kalbarqil khatifi, kaman kyaftawan walqiya, wa yadkhulul jannata bighairi hisabin, zai shiga aljanna babu hisabi. Wa man tahawana biha, wanda yayi wasa da sallah, aqabahu Allahu bi 15 uquba, Allah zai umarce, Allah zai mai uquba da uquba 15. Kamsun fi duniya, guda biyar tun a duniya, wa salasun inda mauti, guda uku yayin mutuwan shi, wa salasun fil qabari, guda uku a cikin kabari, wa salasun inda khurujihi min al-qabari, guda uku kuma idan zai fita daga kabari. To kaga hadisi da'ifi, kaga tun daga nan lissafin ma ya bace ko?
Ga biyar, ga uku, ga uku, ga uku, 14 kenan, bai cika 15 ba ma. Fa amma lati fi duniya, amma jarabawa ko uquba biyar na duniya, fal'ula na farko, yunza'ul baraka min umrihi, mai wasa da sallah ana cire mai albarka a rayuwar shi. Wasaniha yumha sima as-salihin min wajihi, ana share kamanni na salihai daga fuskan shi. Wasalisa na uku, kullu amalin ya'maluhu la ya'jaruhu Allahu alaihi, duk aikin da yake yi ba lada tun da baya sallah. Warabi'a na huɗu, la yarfa'u lahu du'a'un ila sama, ba daga addu'an shi zuwa sama. Wal khamisa na biyar, laysa lahu hazzun fi du'a'i salihina, idan salihai suna yin addu'a, assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ko to ban da shi dan baya sallah. Wa amma allati tusibuhu inda al-mauti, uquban da ke samun shi a wurin mutuwa, fa innahu yamutu zalilan, wanda baya sallah zai mutu a kaskance. Wasaniya na biyu, ya mutu jayi'an, zai mutu yana yunwa. Wasalisa na uku, ya mutu a tashanan, zai mutu yana kishi. Walau suqiya biharar duniya, inda za a bashi tekunan duniya duka ya shanye, mara wuya min atashihi, da ba zai taba koshi ba daga wannan kishi da ke damun shi. Wa amma lati tusibuhu fi qabrihi, amma abin da zai same shi a kabari, fal'ula na farko, yadiqu alaihi qabruhu, kabarin shi zai mai kunci, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, kabarin zai matse shi sai kashin haƙarƙarin shi wani ya shiga cikin wani. Wasaniya na biyu, yuqadu alaihi alqabaru naran yataqallabu ala aljamri laylan wa naharan, hakan nan za a kunna mai wuta a cikin kabarin shi yana juyawa cikin garwashin wuta dare da yini. Wasalisa na uku, yusallatu alaihi fi qabrihi thawbanun ismuhu shuja'ul aqra, za a sanya mai wani maciji cikin kabarin shi ana ce mai ashuja'ul aqra, ainahu min narin, idanuwan macijin daga wuta, wa azfaruhu min hadidin, a akaifan shi daga ƙarfe, tulu kulli zufurin masirata yawmin, tsayin kowane akaifa tsawon tafiyan yini ɗaya. Duk wannan mubalaga ne malamai, na riga na faɗa tun farko cewa hadisin maudu'i ne. Har malamai suke cewa al-Imam Zahabi ya rubuto hadisin kafin ya zo daga baya ya tace hadisin, ya tace littafin, ya mai da shi takaitacce. Dan yawanci malamai in za su wallafa littafi sukan yi abubuwa ne guda biyu. Akwai abin da ake cewa taswidi, akwai abin da ake cewa tabyidi. Taswidi shine in za ka wallafa littafi ka tattaro duka nassoshin da suke magana akan maudu'in da za ka yi magana a kai. Idan ka gama tattaro nassoshin gaba ɗaya, ka tara a fallon takarda, fallon takarda, ka tara su da yawa. To idan ka gama sai kuma ka zo ka tace, ka zaɓi wanda kake so ka fitar da littafin ka guda ɗaya da shi. To yawanci malam ya tara hadisan nan ne bai dawo ya tattace su ba har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi, yasa akan samu hadisai masu rauni a cikin littafin. Yukallimul mayyita fa yaqul, wannan maciji zai yi wa mamaci magana ya ce, ana shuja'ul aqra, ni ne kumurci, wa sautu mithlur ra'adi, sautin wannan maciji kaman tsawa, alqasif mai tsaga mutum. Ya ƙulu, yana cewa, amarani rabbi an adribaka ala tadyi'i salati subhi ila tulu'i shamsi, Allah ne ya umarce ni in dake ka saboda kana tozartar da sallan asubahi, ba ka yi sai rana ta keto. Wa adribuka ala tadyi'i salati zuhuri ila al-asri, baka azhar sai la'asar ta yi. Wa adribuka ala tadyi'i salati al-asri ila al-maghribi, in dake ka akan baka la'asar sai magriba ta yi. Wa adribuka ala tadyi'i salati al-maghribi ila al-isha'i, in dake ka akan baka magriba sai isha ta yi. Wa adribuka ala tadyi'i salati al-isha'i ila subhi, in dake ka akan baka isha'i sai asuba ta yi. Fa kullama darabahu darbatan yaghusu fil ardi 70 zira'an, duk bugu ɗaya in yi me sai ya nitse cikin ƙasa tsawon zira'i 70. Fala ya zalu fil ardi mu'azzaban, ba zai gushe ba ana azabtar da shi a cikin ƙasa ila yawmil qiyama, har ranar tashin ƙiyama.
Wa amma allati tusibuhu inda khurujihi min qabrihi fi mawqif al-qiyamah, amma abin da zai samu wanda yake wasa da sallah in zai fito daga kabarin shi a filin tashin kiyama, na farko fa shiddatul hisabi, zai gamu da tsananin hisabi, wa sukhtur rabbi, da fishin Allah, wa dukhulin nari, da shiga wuta. Wa fi riwayatin fa innahu ya'ti yawmal qiyamati wa ala wajhihi thalathatu asturin maktubat, zai zo ranar tashin kiyama an rubuta mai layi uku a goshin shi. As-satr al-awwal, na farko, ya mudayyi'u haqqillah, ya kai mai tozartar da haƙƙin Allah. As-satr sani, na biyu, ya maksusan bi ghadabillah, ya kai wanda yake banta da fishin Allah. As-satr salith, kama dayya'ta fi dunya haqq Allah fa ayis al-yawma min rahmatillah. Za a dinga ce mai yadda ka tozartar da haƙƙin Allah a duniya, a yau ranar lahira ka fidda tsammani da ainihin a rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To ne dai bayani akan wannan hadisi tun farko cewa malamai sun riga sun mai hukunci na cewa hadisi ne maudu'i. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qal idza kana yawm al-qiyamati yu'ta bir rajuli fayuqafu bayna yaday Allah azza wa jal. Ranan tashin a kiyama za a zo da mutum a tsaye da shi a gaban Allah, fa ya'muru bihi ila an-nar, sai a ce me ya tafi wuta. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rab, ya Allah, limadha, me nai za a kai ni wuta? Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, li ta'khir salati an awqatiha, kana jinkirtar da sallah daga lokacinta, wa halfika bi kadiban, kuma kana rantsuwa da ni akan ƙarya. Wa an rasulillah, ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala yawman li ashabihi, wata rana ya ce wa sahabbai, Allahumma la tada'a fina shaqiyan wala mahruma, ya Allah kar ka bar taɓaɓɓe ko kuma wanda bai da rabo a cikinmu. Sun maƙala, sannan ya ce, a tadruna man shaqiyil mahrum, kun san wane ne taɓaɓɓe maras rabo? Ƙalu, suka ce, man huwa ya Rasulallah, wane ne? Ƙala, tarikus sala, wanda yake barin sallah. Allah raba mu da taɓewa. Wa ruwiya anna awwala man yaswaddu yawmal qiyama wujuhu tarikis sala. An ruwaito cewa lalle na farkon wanda fuskan za ta fara baki a ranar tashin kiyama shine su ne waɗanda suke barin sallah. Wa inna fi jahannama wadiyan yuqalu lahu malham, a ranar tashin kiyama cikin jahannama akwai wani kwari da ake ce mai malham. Fi hayyatun, akwai macizai, kullu hayyatin sakhnu raqabatil ba'ir, kowace macijiya kaurinta yayi kaurin wuyan raƙumi, tuluha masiratu shaharin, tsayinta zai tafiyan wata ɗaya. Talsa'u tarika sala, suna saran wanda bai sallah. Fayagli summuha fi jismihi, idan suka sari wanda bai sallah sai wannan guba nata, dafinta, ta dinga tafarfasa a cikin jikin wanda bai sallah 70 sana, tsawon shekaru 70. Sun mai taharra lahamuhu, sannan sai naman shi ya zagwanye. To shi ma dai wannan za ku ga al'imamu Zahabi ya ce waruwiya. To malaman hadisi idan suka ce waruwiya suna nufin hadisi ne da'ifi. Hikaya ma'ana shi ake cewa mene? Sigatu tamridi. Duk hadisin da kaga an kawo shi da fi'ili mabni lil majhuli, aka ce ruwiya, aka ce yurwa, aka ce zukira, aka ce yuzkaru, to kaga duka sigatu tamrid, ma'ana mabni lil majhuli ne, sigatu tamrid, to shine yana nufin hadisi da'ifi. In ka ce zukira an rasulillah, ma'ana hadisin da'ifi ne. In ka ce yuzkaru an rasulillah, ma'ana hadisin da'ifi ne. In ka ce yurwa an rasulillah, ma'ana hadisin da'ifi ne. In ka ce ruwiya an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadisin da'ifi ne. Amma in ka ce rawa Abu Dawuda, ka ce rawa baka ce ruwiya ba, ma'ana kaya nufin fasahihi ne. In ka ce yarwi Abu Dawuda, in ka ce zakara Abu Dawuda an rasulullah, ka ce yazkuru Abu Dawuda an rasulullah bisigatil jazmi, wannan ko ka ce qala rasulullah. Amma in ka ce qila an rasulullah, to ma'ana da'ifi ne. In ka ce yaqulu rasulullah, sahihi kenan kake nufi. In ka ce yuqalu an rasulillah, ma'ana da'ifi kenan. An gane wa'annan kalmomi guda shidda? In ka ce yuqalu an rasulillah, Qila an rasulillah, yuzkaru an rasulillah, zukira an rasulillah, yurwa an rasulillah, ruwiya an rasulillah, ma'ana duka kana nufin hadisan da'ifai ne. Amma idan ka zai ka sai in.